Tambaya na farko da Najeriya suka dinga akan wannan doka na harajin nan, sun ce wai to wannan dokan yaushe za ta fara aiki? Shine daga ranar 1 ga wannan wata da muke ciki, wato January kenan, yau muna 3, za ta fara. Wannan amsan bai da wuya, daga za mu dinga tafiya ne hankali. Na biyu suka ce to suwaye ne wannan harajin za ta shafa? Ita gwamnati ta ce wannan harajin za ta shafi ma'aikata. Duk ma'aikacin da yake karɓan albashi ta shafe shi. Duk wani content creator, ina yan social media na wasu content, in dai kana samun kuɗi yana shigowa, ta shafe ka. Duk wani remote workers, ko ma kana aiki ne, ko da kana aiki ne ma wasu ƙungiyoyi na NGO, amma za a biya albashinka a Najeriya, kuɗin za ka biya haraji. Kowaye zai biya haraji, amma za mu zo mu ji wanda aka yi musu rangwame, wanda ba za su biya haraji ba. Akwai su, akwai wanda ba za su biya haraji ba, duk za mu zo mu yi bayani. Na uku, tambaya na uku, yanzu duk kuɗin da ya shiga cikin account ɗinka kawai sai a cire haraji? A'a, ba haka ba ne. Duk wanda ya gaya maka wannan ba haka ba ne. Abin da yake faruwa na kwanan da kuke gani, wannan bank charges ne, wannan kuma wata rigima ne na banki. In mun zo harkan banki sai mu yi wannan magana. An fahimta? Bank charges, stamp duties, wannan wani abu ne na bankuna da tasu matsalolin. Amma harajin da ake magana na company income tax, personal income tax da value added tax, wannan gashi nan za mu yi bayani dalla dalla insha Allah. So don kuɗi ya shiga account ɗinka ba shine zai sa a cire ma haraji ba. Illa iyaka watakila kamun na bar wannan na gurin na uku nan shine lallai daga yanzu duk kuɗin da zai shiga account ɗinka, to wanda zai tura ma kuɗin nan ya zama an sa a wani dalili ne kuɗin na meye ne. A fahimci wannan, kuɗin ya zama na meye ne wannan kuɗin. Domin tana iya yiwuwa yanzu watakila da tura maka 1 million naira a account ɗinka, kai kuma sai ka haɗa personal account ɗinka da business account ɗinka, sai aka zo ga miliyan 1 ya shigo. In ka zo ran da zaka biya haraji ana lissafi, baka iya yin bayani akan wannan 1 million ba, sai su ɗauka yana cikin, sai su ɗauka kamar wani nau'i ne na riba. To kaga duk kuɗin da zai shiga account ɗinka yanzu dole ka yi takatsantsa. Shi wanda zai tura ma yayi bayani, kai kuma duk kuɗin da shiga account ɗinka ka dinga samun yadda zaka dinga ajiye record. Ga wanda suka saurari lecture da muka yi wa mata, mun ce dole ne mu yanzu mu 'yan arewa a harkokinmu na kasuwancinmu personal da muke yi, mu dinga yi wa kanmu record, mu dinga documentation. Ya kamata mu dinga documentation ko menene namu da yake shigo mana da abin da yake fito, ya zama muna da record. In mun sayi wani abu ya zama akwai receipt. In mun biya kuɗin rent na gida ko wani menene, mu tabbatar an ba mu receipt, saboda akwai rangwame akan kuɗin rent da kake biya. Za mu zo kai za ka gani. So komen ka ya zama cewa akwai, kana da document, both hard copies da kuma soft copies. An gane? Game da abin da yake shiga account ɗinka, yake fita account ɗinka. Kamun na wuce wannan gurin, watakila ba zai zo a gaba ba. In son samu ne ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Za ka iya yanzu misali, zan ba ku misali. Ni ƙaramin ɗan almajiri, ina da wani kamfani da ake ce masa Nasrin Transports. Kaga ba sunana ba ne, amma nawa ne. Duk abin da ya shafi transport ina ne, ko wani mai mashin ina ne, ko wani menene ya kawo balance, sai dai ce masa ya sa wancan kuɗin, ya sa wannan gurin. Kun gane? To kaga bai shafi ba. Sannan kuma na da wasu account na personal. Na yi muku wannan misali ne don yadda za a gane. Mu je tambaya na huɗu, watakila sauran za su zai kare abin zai sake fitowa gaba. So suna tambaya cewa wai will the money I keep in my bank account be taxed from 2026? Shin duk wani kuɗi da yake cikin account ina kawai duk kuɗin nan millions ne ko billions sai a yi taxing nashi? Ba haka ba ne. Dole sai an zo an yi bayani akan riba ne ake magana, akan riba ne. Zan zo yi mana bayani mai haske insha Allah. Allah ya sa albarka a cikin abin da za mu tattauna. So abin da ya shafi riba ne kawai. In mai salary ne, kun san shi wanda ake bin shi salary, shi kam idan an zo biyan sa salary din, Za a cire wannan taxable income ɗin, pay as you earn, sai a cire, sai a tura mai salarinsa. To kaga shi abin da yake bukata kawai shine a ƙarshen shekara shine cire wanda ake yin nan, ita ma'aikatansa ta dinga bashi wannan koda photocopies na wannan harajin da yake biya ne. An gane? Ga wanda ya shafi mai aikin gwamnati. Ga wanda kuma shi kasuwa yake yi, to ko ma ne sai an zo an yi lissafin riban da ya samu, ba akan uwar kuɗinsa ba ne. Yanzu kun san mutum zai iya rike jari na miliyan 20 ya juya da shi, inda za a duba account ɗinsa ga kuɗi ya shiga sama da miliyan 100, amma inda za a zo a yi lissafin riba, watakila riban da ya samu a shekarar ɗin miliyan 4 ne ko miliyan 3. Haka zai faru ko bai zai faru ma? Ko ma kasa da haka ko? To akan miliyan 3 nan ne za a yi maganar haraji, ba akan kuɗin da yake kuɗin account ɗinsa ba. Kun fahimta? An fahimci wannan? Yawwa. Na biyar, ni ɗalibi ne, ina makaranta, ni ma kenan an tura min kuɗi zan biya haraji? A'a. Idan kai ɗalibi ne amma kai influencer ne, content creator ne, social media ne, mai Shalami TV, to za mu ga riban da ka samu, a riban gwamnati za ka biya haraji. Wannan shine kawai. In kai ɗalibi ne amma kana sana'a, ka san akwai ɗaliban da suke sana'a, sannan kuma abin da ka tayar ɗin, ka samu ɗin yana sama da 800 a shekara, to shine za a yi maganar haraji. Nan ma kuma sai an zo an yi lissafi, riba kake ci ko asara, saboda wani suna kasuwancin amma asara suke yi. To za a caje ka haraji akan asara? Babu. Na shida, shin gwamnati za ta dinga monitoring ɗin bank accounts ɗinmu na yanzu? Amsa, eh. Yanzu abinda kawai indirectly gwamnati ne take so isar, sakon take so mana, mun shiga cashless society original, saboda ita gwamnati wants to improve her tax net. Tana so yanzu, ni kan in an ce net wannan nan ne, mene da Hausa ne abun kama kifin nan, abun da suke amfani, raga, yawa, raganta ne take so ta fada shi. Dole duk wanda yake mu'amala da banki dole ya biya haraji, ko kamfani ne ko individual ne. Kun gane? Wannan shi ne rigima. Sannan kuma akwai tsare-tsare a banki yanzu, in kana son cash din, in ka cika gudu, to shi kuma kana son cash din, an sa farashin da zaka biya kama a baka cash din gwamnati ma sai ka ce ma baka rawa, domin kenan don dole ka dawo banki. Mahmud Gumi ya riga ya gaya mana ba zai yi mu yi mu'amalar nan babu banki ba. Banki laruri ne, ku gane wannan, ba zai yiwu ba. To yanzu za ka dinga tara kuɗi ne a gidanka? Zai yiwu ba. Na bakwai, a wannan na shidan nan, ko da kana harka a kasan waje ne za su gano ka, saboda yanzu platform ɗin suna da link with international platform. Sannan duk wani commercial nerve center a duniya suna da link. Consultants ɗinsu akan wannan abun shine Faransa. Faransa kuma ƙwararriya ce a wajen gano duk inda kuɗinka ta shiga. Kun ji inda matsalar yake. Compliance will be easy duk yadda kai baka da dabara. Yanzu akwai wanda bai da Moniepoint ne? Kowa yana da shi. To in dai kana da account, akwai wanda bai da BVN? Akwai wanda bai da NIN? Ai ba zai yi maka zama ɗan Najeriya baka da wayannan abubuwan ba. To saboda haka tax net ɗinsu daga 19% ɗin nan, ko shakka babu za ta iya kaiwa 60 or 70%. Illa iyaka kawai daman za su duba ba ma wai 'yan 800 ba, watakila 'yan miliyan 2 in suna ganin ga 'yan harkar billions, to wallahi ku 'yan millions millions ba ko kula ku ba su yi ba a shekaran. Wannan kamar wani satan amsa nake ba, kuma na ji shi ogan ma yana faɗin wannan irin wannan maganar. Ya ce ana amfani da talakawa, ana ce wannan program ɗin ba shi da kyau, bayan su manyan ne suke amfani, su za a cafko su. Saboda akwai wanda yanzu account ɗinsa tana billions ne take wucewa, kuma kuɗi ne irin wanda suke content creators ɗin. Ba ku taɓa jin wannan ba? Wannan me sunan shi ne, wannan influencer ɗin? Kana bata wasu da su influencers ake kiransu. Me sunan shi ne? Wani farin yaro wannan ɗan Kano nan, G Fresh. Ai ya ce shi a sati, kun ji abin da ya ce yana samu. To irin wannan maganganun nasu da kara ka biya haraji wallahi, tunda suna samun kuɗi, suna samun kuɗi. Ban sani ba ko Aminu, ka san Aminu ma powerful social media ne, ina ganin shi ma yana samun kuɗi. An ce Aminu yana samun kuɗi ta hanyar, so ba zai kuɓuce, yana kuɗi yana shigowa ta hanyar daula, zai biya haraji. Suna kallon ka.
Suna da wannan, duk wani commercial nerve center na duniya is linked to their software. In dai kana da BVN, kana da NIN, to shikenan kawai an ganka, an san ka. To idan na karɓi bashi, nan ma za a ce na karɓi bashi ko a wurin abokina ko a banki ko a wani menene, shi ma akwai haraji? A kai ba haraji akan bashin da karɓa. Illa iyaka dai shine ya zama kana da record, kana da document da ya kamata a ce wannan ya nuna ka karɓi kuɗin nan, bashi ka karɓa. So nan gaba yanzu in kana neman bashi a wurin abokin yan kasuwa, shine lokacin da aka yi masa transfer, sai ka ce masa wannan transfer loan ne. Wallahi bari gaya muku wani abu ya zama dole ne, ban so faɗa ba amma zan faɗa din ya nuna muku cewa in ka ce muku tun malamin addini ne, Allah yana bashi haske. Sama da shekara 2 ku kusan cewa malam yakan tura mini kuɗi, sai ya ce a raba mutane, account ɗina zai tura. Amma idan ya zo turawa da apps ɗinsa, sai ya rubuta fi sabilillahi da za a raba mutane. To tun kamun kaga wannan dokan ba zo ba shi tun lokacin da kaga yanzu in ya turo min kuɗi, in aka zo aka duba account na ba banda wannan, za a nemo tracing ɗin, to daga ina ne kuɗin ya zo, ni kuma kuɗin, to shikenan, nuna mata inda ka raba ɗin, shikenan ba za a caje ni haraji a kai, saboda kuɗin nan fi sabilillahi ne ya zo kuma ya rubuta, akwai record. Kun gane? Yawwa. So idan ka karɓi bashi ko irin bashi tsakaninmu, to yanzu dai abin da suke nan sai an rubuta. To amma rubuta wannan, bari ku ji, kamun su ce a rubuta ai documentation, wa ya fara cewa a rubuta? Wa ya fara cewa a rubuta? Allah subhanahu wataala ne ya ce a rubuta. Saboda haka mu yi haƙuri mu saurari wannan programs ɗin, kuma Allah ya datar da mu. Na takwas, idan na gudanar da business, one man business, shine wanda na faɗa ɗazu ne, ni ma zan biya haraji? Amsan za ka biya, amma shawara shine idan kana so ka rage wa kanka sauƙi, ka mai da ka yi register ɗin kamfanin ka ne ya zama kamfani. Domin idan kamfani kake da shi, ko kamfanin ruwa ko kamfanin wani abu, idan turnover ɗinka a shekara bai kai 50 miliyan naira ba, ba haraji a kanka, ba haraji a kanka. Wannan yana iya zama mana mafita ga 'yan arewa wajen wannan matsalar da na ce watakila menene mafita a ciki. To shine idan kana so ka rage wa kanka, in dai kamfani ne, kana ɗan ƙaramin kamfaninka wanda turnover ɗin ko da yanzu fa anan kenan fa, in an ce turnover ba riba ba ne, abin da ya shiga ya fita account ɗinka duka bai kai 50 million naira ba. Ka san akwai business mai high return on investment, akwai business kuma mai low return on investment. Ɗazu na yi maganin 20 million naira, ka ji 200 million, 500 million ya shiga account ɗinka, amma ka ci riba miliyan 3 ba. Akwai business da kuma za ka iya samun miliyan 10, amma kuma abin da ya shiga account ɗin ya fita bai wuce miliyan 50 ba. To idan suka duba in kamfani ne, ba za a caje ka haraji ba. Malam Aminu, tun da kana nan, shi ma ƙwararren accountant ne. Yanzu fa an buɗe mu kasuwa, ya kamata mu zo mu buɗe wani kamfani ne da kai. Ya kamata mu zauna mu buɗe kamfani, duk wani wanda ya zo sai mu ba shi shawara, mu dan caji abin da za mu caja. Yawwa, shi ma professional accountant ne. Yawwa. To shawara irin wannan, maimakon ka ci gaba da kana business din da sunanka, ka yi risanin kamfaninka. Sannan kuma daga cikin alfanunsa wanda baya nan shine idan ka zo ita gwamnati din har yanzu through Bank of Industry, Bank of Agriculture, kaza kaza kaza, suna ba da kuɗi mai tsoka wanda za ka yi business shi. Kuma kaga mun faɗa, in ka karɓi wannan kuɗin kuma babu haraji a kansa. Mun riga mun yi bayani. In mun zo Islamic banking.
Ka yi magana a kan batun magana a turnover.
Turnover.
Idan bai kai 50 million ba, ba tax a kan in har kamfani.
Eh.
Kuma ka yi magana a kan batun magana profit, ko in bai kai 3 million ba, still shi ma babu tax a kan.
A'a, ba haka baka ji ba. Abin da nake faɗi misali ne, misali da na bayar ɗazu, na ce mutum yana iya jarinsa miliyan 20 ne, duba account ɗinsa, hada-hada, a ce yana sai da yadi, sai ka ga cewa a shekaran kuɗin da ya shiga account ɗinsa na turnover, ya saya, ya sayar, ya saya, ya sayar, aka yi lissafi ya kai miliyan 100 ko miliyan 200.
To amma kun san riban da ake cikin wata ta yi kaɗan kaɗan ne. Sai mu zo mu duba wajen saya da yayin nan, sai a yi lissafi, sai a gane riban bai wuce miliyan 4 ba. To kaga mutane sun ɗauka cewa a can wannan turnover na akai za a caji wannan 15% ɗin. Za mu zo, ba haka bane. Sai an duba an tabbatar riba ne. Riban in an yi lissafi, to ai lokacin da ya zo ya sayi kayan nan ne, yadin nan, bandir ɗin nan da ya saya dubu miliyan 10, in ma ya sayar ɗin ma wa'yansu, tunda yana raba wa'yansu ne, shi bai wuci ma 200 ya samu a ciki ba. Yana faruwa ko baya faruwa ne? Ai mu yan kasuwa ne, yana faruwa. So a nan riban ne za a duba. Amma ni wanda maganar da na yanzu, in kana da kamfani, kamfanin kan nan karamin kamfani ne, kai register small company limited liability naka da wani suna da ka sa masa. Na baku misali kamar da nawa, Nasrin Transport Limited. To ita wannan kamfanin sai ya zama da jarin kamfanin naka, abin da ya shiga turnover din bai kai 50 million ba. Wato a shekara credit entry da ya shiga wannan naka din bai kai 50 million ba, abin da ma ya fita bai kai 50 million ba, to ba za su caje ka ba haraji. Sai na ce maka kuma akwai yiwuwan, bari baka misali yanzu, a ce ina kana da karamin kamfani, amma transaction da ya shigo akan ɗinka 50 49 point something million, kai kuma abin da ya fita watakila ko miliyan 10 ko miliyan. A reality watakila ka ci riba ma mai kauri, amma za su ko da kai a kanka. Wannan sata amsa ne, ku fahimci wannan. Wannan bullet point ne. Wannan shine mafitan. Don mun ce za mu zo mu faɗi mafitan, in ma na manta, wannan shine mafitan. Mafita game da wannan ɗin, sai kuma mafita wadda Qur'ani ya bamu, za mu zo mu tattauna a kansa insha Allah. Muna na takwas ne ko na tara? To ina jin za mu je na tara ne.